Da al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske. Hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na PMB da ke nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau, a yau kuma tare muke da manyan baƙi da za mu tattauna batutuwan da suka shafi siyasa a Najeriya. Akwai Honorable Jamilu Aliyu Kayoki, a ɗan siyasa mai sharhi kan harkokin da suka shafi siyasa a Najeriya. Akwai kuma Malam Abba Awwal Kabari, shi ma mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum da suke faruwa a Najeriya. Da haka ba Honorable yana so min gyaran sunan ko?
Sani.
Honorable Jamilu Sani Kayoki, ɗan siyasa mai sharhi kan harkokin da suka shafi siyasa a Najeriya. To Honorable, ka min gyara ka a buga sunanka a poster ba daidai ba kenan.
Yau wato.
To masu kallon da saurare, yau shirin Siyasar Najeriya a Yau na wannan mako za mu duba fagen siyasar Najeriya da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum, wanda kusan su ake magana a yau da kullum a fagen siyasar Najeriya, wato batun sauyin sheƙa, sauyin sheƙa, sauyin sheƙa daga jam'iyyu zuwa wasu jam'iyyu. Batun sauyin sheƙa dai ba wani sabon abu ba ne a fagen siyasar Najeriya tunda aka dawo tsarin dimokuraɗiyya a 1999, 'yan siyasa ke sauyin sheƙa daga jam'iyyu zuwa wasu jam'iyyu saboda dalilai da suka bayyana a lokacin. To amma kuma wani abu da ba a saba gani ba shine sauyin sheƙa da ya faru a jihar Kano tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da aka zaɓe shi a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari da ta rikide ta koma alamar littafi da biro ina gani ko? Sai kuma abin da ya biyo baya na canjin shekar shi daga jam'iyyar NNPP da aka zaɓe shi zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wacce kafin ya koma APC, APC ita take adawa a jihar Kano. To amma zan fara da Honorable Jamilu Sani Kayoki. A zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kusan shekaru 3 yanzu, an ga wani abu da kusan ba a taɓa ganin shi ba, kuma masu sharhi da nazari akan harkokin siyasar Najeriya suna ta kiran da a fa yi taka tsantsan, a yi hattara, kada a maida Najeriya ƙasa mai tsarin jam'iyya ɗaya ko jam'iyyu biyu, don hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ga dimokuraɗiyyar Najeriya ba. Idan ka kalli abin da ya faru a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, an ce sun shafe kusan shekaru 40 tare da madugun Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suna tare, kuma kowa ya san abin da ya faru a 2019. Ana da bayanan cewa kamar Abba Kabir Yusuf ɗin shi yake gab da ya lashe zaɓe. Aka samu wani abu shi inconclusive, wato zaɓen bai kammala ba saboda wasu matsaloli da aka samu a wasu rumfunan zaɓe. Aka sake yin shirin zaɓe 2023, suka samu nasara suka kada jam'iyyar APC a wata jam'iyya da kowa yana ta mamaki, wasu har zolaya suke ce wannan jam'iyyar yaushe aka raine ta ko yaushe aka ƙyanƙyashe ta za ta kafa gwamnati. Ta kafa gwamnati, ta ci 'yan majalisu na tarayya, ta ci sanatoci kusan guda biyu a jihar Kano. Me ya sha bamban da sauyin shekar Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC da sauran sauyin sheka da aka yi a wasu jihohi wanda mutane ba su damu da su ba kamar yadda suka damu da jihar Kano? Me yake faruwa ne?
To, ina masu kallon mu da masu sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. A wato, Malam Sadiq, akan wannan issue na sauya sheka na Abba zuwa APC, kaga duniya ta ɗauka, Najeriya kowa ya ɗauka. Akwai wani abu da ake cewa ita dai kasan siyasa kasuwar buƙata ce.
In ka ce kasuwar buƙata, me kake nufi, Honorable?
Eh, abin da ya ce kasuwar buƙata ce, duk wani ɗan siyasa da ka gani da buƙatarsa Da ta kawo
Ta ya gina al'umma ko buƙatar ƙashin
Eh, akwai wasu wanda za su zo da niyyar don su gina al'umma ne, akwai wanda kuma sukan zo don su gina kawunan su ne. So amma mafi yawanci waɗanda suke zuwa su gina kawunan su sun fi yawa. Shi yasa kake ganin ake samun rudani a ciki. Kuma most of majority din yawanci waɗanda suke zuwa da buƙatar kansu sun fi yawa a cikin siyasa. So shi yasa ga abin yaran jaya fiye da waɗanda suke son su taimaki mutane. Masto a siyasa ma wanda ya kusan yake son ya taimaki jama'a ma ba barin shi ake na zuwa ba. So da su 'yan siyasan masu son biyan buƙatar kansu ba sa son irin wancan su zo don kansu faɗakar da mutane su gane abin da ake ni da siyasan. So issue kuma na jam'iyya da kai magana cewar da NNPP bata kai wani level ba har ta zo aka zaɓe da 2019 ta ci 'yan majalisu ba 2023, har ta zama 'yan majalisu na jiha, na tarayya, na ta ci gwamna da sauransu. Mutane na so su fahimci cewar sometimes siyasa ba jam'iyya ba ce. Mutum wani wanda personal wanda ya shigo jam'iyya, shigo siyasa shine ake yi, ba jam'iyya ba.
Wato zai iya wa mutum yana wata jam'iyya mutane su zaɓe shi, in ya koma wata jam'iyya ya zaɓe shi. Shi ɗin ake dubawa ne, ba jam'iyya ba.
Shi ɗin ake dubawa. Domin ka auna, ai ina ganin from 2016 ba wanda ya san Abba. Kusan kai baka san Abba ba. Duk san mu nan ba mu san Abba ba. Amma mun san wane ne Kwankwaso.
Tun 2000 da alif tun 1999 kuwa.
Yawwa. So da haka lokacin da aka zo 2019 ma ba Abba aka yi ba. Kwankwaso ne shine, saboda shine ya ɗauko jam'iyya, saboda kamanta ai shi Kwankwaso shi zo APC dama. Lokacin da za mu kafa APC bata cika ba har sai da muka ɗauko Kwankwaso a shi ya kawo mana gwamnoni guda bakwai. So a wannan lokacin ne duk APC ta samu ta kaɗa arewa. Lokacin da aka samu Tinubu ya dawo daga South West, North West, waye zai kawo ta? Buhari yana nan amma kuma baya cikin gwamnati. So wane ne dan siyasa kuma wanda aka ɗauko wanda zai kawo maka North West ɗin a cikin gwamnatin? A lokacin shi sa aka rungumi Kwankwaso. Kwankwaso shine lokacin ya faɗa da su Jonathan. Lokacin Jonathan ina ganin har sai da ya daina ba da kuɗin aikin na aikin capital projects na Kano saboda Kwankwaso. Saboda yana ganin cewar in ya ba Kwankwaso dama ya samu kuɗi zai yaƙe shi. Amma personal mutane, shi Kwankwaso yana da wani abu, yana da kima sosai a arewa. Mafi yawanci shi yasa mutane suka kasa fahimta wani abu. Amma in ka lura da shi, duk inda ya je neman alfarma zai iya samu. So haka ya dinga zagayawa sai da haɗu mana wannan gwamnonin guda bakwai. Har muka samu nasara a 2014 to 15. Da aka zo 2019 an ɗan samu akasi. Wanda kusan lokacin ita gwamnati kasan takan la'akari da wai gwamna, sabon gwamna da ke kan gwamnati shine ke da power a constitution akan jam'iyya da kuma akan ƙasa, akan jiha. To wannan abin ta bayar da damar da shi kuma Ganduje ya samu dama a lokacin suka samu a 2019 har maharin kenan Kwankwaso ya ga cewar ba shi su da suka kawo jam'iyyar nan ba su da mutunci, bare ya barta, sai ya koma PDP.
2019
Da ya koma PDP shine ka ga ɗauko Abba. Da ya ɗauko Abba na ai ba wanda ya san Abba ai.
Ba wanda ya san shi.
Kwankwaso aka sani. Har ta kai ga ya sa Abba nan kuma mutane suka san shi, suka yarda da shi. Aka zo aka yi Abba.
A 2019 kenan.
A 2019. Aka dawo aka samu dai aka si na inconclusive da sauransu dai aka wuce. Ya ce to okay, bai haƙura ba sai ya sake dawowa. Kusan Abba bai yadda cewar ma za a bashi takara ba. Ya yi tunanin cewar wasu suna ta zuga cewar ba Abba za a ba takara ba, saboda shi wani ɗan siyasa ne mai discipline Kwankwaso. Yakan tsaya za ku ta abin ku ba zai sa baki ba. Lokacin da zai yanke hukunci kawai zai yanke hukunci. To abin da ya faru da shi kenan. Kawai ya zo yanke masa hukunci ya ce kawai Abba za a sake tsaya. Abban ne ya taho, mutane suka karɓa, suka ci gaba da yi har Allah ya sa ya zama gwamnati 2023. Aka ci gaba da rikici dai, kotu ne, ina ne da sauransu, har Allah ya tabbatar. So in na dan je kan wannan issue din na rikicin su yanzu da ya juya sheka. Kamar yadda na gaya maka cewa ita ce ya sa kasuwar buƙata ce. Shi mai bi Abba ko ta buƙatar sa da yake so ya cimmawa a gwamnati da bai samu ba.
Eh to amma ai ya ɗan yi wasu bayanai a lokacin da yake yin bayanin dalilin shi na sauya shekan, ya yi batun tsaro da samun kuɗaɗe. Ya ce yanzu ko ba komai mutane za su samu tsaro da kwanciyar hankali ba fargaba, sannan gwamnatin jihar Kano za ta samu isassun kuɗaɗe da ta ci gaba da gudanar da ayyukan raya ƙasa da gina al'umma a jihar Kano. Ko ka yi gamsu da waɗannan dalilan nashi?
Eh, ni ban gamsu a wannan bayanin saboda nan ma ya ma yi kuskure a bayanin da yi.
Me ya kuskuren shi?
Kuskuren sa shine ayan kana gwamna, gwamna kake. So da aikin da kake yi A da kake waccan jam'iyyar, saboda ita waccan jam'iyyar da ka zo Allah ya baka, ai ba hana ka ba ta hana ka, Allah bai hana ka aiwatar da abin da kake yi ba. Ba za ka kawo abin akan wani dan adam ba cewar yanzu dan ka bar Allah ka dawo wurin su kana tunanin kai ka samu nasara yanzu za ka iya abin da ya fi wancan wanda kai. Akwai yiwuwar za ka iya zowa yanzu ka kai iya aiwatar da abin da kai a wancan ba ma. Saboda yanzu kamar Abba, in ya auna shekara nawa yana wancan aikin, duk wanda yake Kano ya san yana aiki. Ok, da ya dawo APC yanzu misali kwanan shi nawa, kwana nawa ya rage zaɓe, ina yake da sararin da zai yi wannan aikin da yake ce ma mutane zai yi aiki kuma zai yi maganin tsaro? Wani su lalle ƙananan sun san lafiyar su ai suna da tsaro ai. Duka dan kalilan da aka samu matsala bai wuce dan watanni ba kaɗan, kuma Allah ya kawo ƙarshen matsalai aka yi wannan. Ya kamata da zai zo ya bayanin dalilin da zai koma APC, kamata ya kawai ya yi bayanin cewar yana kira ga muta mabiyansa da su ɗunguma su tafi wannan jam'iyya ta APC, yana ganin akwai mafita a wajen, sai dunkula wannan abun sai bashi haka. Amma wannan kalaman da ya na cewar za a samu security, za a samu kuɗaɗe, to ba kowa ba ne zai da kuɗin da in ya samu kuɗin zai zo yi aikin.
To Malam Abba, Honorable Jamilu Kaki, zan sake zuwa gare ka don mu ji ko jam'iyyun adawa ba za su iya yin komai idan ba sa tare da gwamnatin tarayya ba.
Shine kaji problem da ke
Za mu zo mu ji wannan, ko kila suna fuskantar wata matsin lamba ko barazana da gwamnatin tarayya. Malam Abba Awal Gabare, mun samu dacewar ka shigo cikin wannan shiri na siyasar Najeriya da muke gabatarwa yanzu haka a nan tsakiyar babban birnin tarayya Abuja. Kuma mun dace kai ɗin da ka jihar Kano, a tsakiyar Kano ma kake. Ko ya ka ji da batun sauyin sheka na gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, tunda na ga mafi akasarin al'umma a jihar Kano suna cewa eh, gwamna yana da dama da zai iya canza sheka ya kuma jam'iyyar da ya ga dama. Amma ai jam'iyyar da gwamnan ya koma, su masu zaɓe sun fasan da ita, suka ƙi zaɓar ɗan takarar da ke wancan jam'iyyar, suka zaɓi tashi jam'iyyar, saboda haka bai kyauta musu ba. Ko kai me za ka ce akan wannan batu?
To, alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan saha mai albarka barka da wannan lokaci. Wato Malam Sadiq, kamar yadda kai tambaya, abun mamaki ne ba abun mamaki ba ne ba. Duka a lokaci guda. Ya zama abun mamaki, ya zama kuma ba abun mamaki ba. Abin da ya sa ya zama abun mamaki shine na farko kyakkyawar alaƙa da dangantaka da take tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP wadda ta samar da gwamnati a jihar Kano da kuma kyakkyawar fahimta da kuma dogon zango da aka jima ana tare da su, da kuma ƙalubale da aka fuskanta daga waccan a jam'iyya ta hamayya, da yadda aka ci zaɓe aka iya cewa an yi inconclusive, aka samu fitintunu in ka koma wancan tarihin, da kuma yadda aka dawo da ƙyar aka ringa yawon zuwa kotu, da shi jagoran jam'iyyar ya ringa bin duk wasu manya a ƙasar nan akan cewar a sa baki, ga dai abin da a sakamakon zaɓe ya nuna, ga abin da suka zaɓa, suna so a yi musu adalci.
wanda za a samu dai a yi nasara. mutane suka zaɓa. Amma komai zai iya canzawa. Dan komai zai iya canzawa ko.
Sosai kuwa. Dan shi jagoran ya yi wasu bayanai da yake cewa akwai wani babban amininsa a kudu, shi ya ba su masauki da ya je kudu ganin wasu manya tare da Abba, suka yi ta bin manya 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 na ƙasar nan akan cewar wannan zaɓe su suka ci, amma suna so manya su haɗu su sa baki a yi musu adalci a wannan kotu. Duka aka yi wannan faɗi tashin, akwai wasu lokuta ma da babu bacci, ana bakin INEC, aka kwana a gurin, duka wannan faɗi tashi.
Duk an yi wa'innan abubuwan.
Kusan akwai 'yan gwagwarmaya su ma duk ba su yi baccin ba. To sai zama abun mamaki idan aka ce yau shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya tsallake ya koma gurin waɗancan mutanen
wanda aka yi da yaƙi da su a filin daga.
A wanda aka yi ta yaƙi da su a filin daga, aka yi ta kai ruwa rana. To kaga wannan ɓangaren mamakin kenan. Ɓangaren da ya zama ba abun mamaki ba ne shine ita a wannan ƙasa tamu Najeriya, farko sai ka ga cewar ita kanta siyasar ba a mutunta ta. Ba siyasa ake ta tsari na aƙida ba, ba siyasa ake akan tsarin mai al'umma suka zaɓa ba, kuma ba siyasa ake ta tsarin a dubi al'umma, a dubi dattijai. Kada rana ɗaya ka sha shayi ka ce yau ka bar wannan guri ka koma wannan guri. Sai ka duba haƙƙin jagoran shi kansa jam'iyyar taka.
Wato Malam Abba, ina fahimce ka. Yanzu abubuwa guda biyu ne suke faruwa ga gwamnoni ko 'yan siyasa da ke sauyin sheƙa zuwa jam'iyyu. Akwai haƙƙin uwayen gidansu kamar shi Kwankwason. Wanda gashi kana faɗin yadda ya ruwa ya tsaki ya faɗi tashi. Na ji ma akwai wasu bayanai da ke cewa Kwankwaso bai taɓa sai da kadarar shi don wani in ba dan Abba Kabiru Yusuf ba a lokacin takarar shi, sai da wasu kadarorin shi don a tabbatar da dai an shiga gurmayar siyasa an yi zaɓe. Wato abin da ke so Malam Abba ka ɗan yi bayani akan shi ne.
Ko baya ga haƙƙin masu zaɓe, akwai haƙƙin waɗanda suka taka rawar gani, waɗanda suke tare da kai, suka taimake ka ga nasara, sannan akwai haƙƙin masu zaɓe. Don ai ka ji tambayar da ma ta farko. In masu zaɓe suna cewa sun san da, misali, mu koma jihar Plateau. Ai gwamnan jihar Plateau, Barista Caleb Mutfwang, a jam'iyyar PDP aka zaɓe shi. Sai ya tsallake kuma APC. Sai 'yan jihar Plateau suke cewa to ai sun san da APC a lokacin zaɓen gwamna suka zaɓi PDP.
Suka zaɓe shi PDP.
Kamar ana magana haƙƙi, dole a duba haƙƙin masu zaɓe da kuma haƙƙin waɗanda suka taimake ka na kusa da kai kai nasara.
Sosai kuwa. Wato ana cewa 'yan dangwale. Akwai haƙƙi na 'yan dangwale. Ai kaga jam'iyyun da yawa. Akwai PDP, akwai APC, akwai APGA.
akwai Labour Party, Labour Party ma, malam Abba, kusan an gama wasu Kusan an gama
akwai su Labour Party duka. Akwai mai Churchill duka. Amma duka suka tsallake suka kaɗa wannan NNPP ƙuri'a. To ina haƙƙinsu yake? Ai sun san da APC. Me yasa ba su zaɓe ta ba? In ka duba ma APC ita ta shekaro take mulki ai. Ta yi tenuwa guda tare da ƙarfinta da 'yan majalisa, ba su iya cin zaɓe ba. Kuma al'ummar gari 'yan dangwale suka tsallake wannan APC suka dangwala wa NNPP, suna da haƙƙi. Dattawan jam'iyya suna da haƙƙi. Jagoran jam'iyyar ɗungurungum yana da haƙƙi. To amma kaga a tsarin siyasa da ake a ƙasar nan, wannan haƙoƙin kana iya cewa idan kasuwar buƙatar ta motsa, kamar yadda Honorable ya faɗa, sai su manta da duk wannan haƙoƙin. Sai zama cewa an shure su. Wanda ɗaukar mataki irin wannan yana buƙatar zama da jagoran jam'iyyar da dattawan jam'iyyar. Ai akwai members ma na jam'iyya kafin a zo kan 'yan dangwale. Sai an zauna an tantance, an ga menene dalili, menene kuma alfanu. Sai an auna amfani da rashin amfani kafin a ce shi mai girma gwamna ya yanke wannan shawarar ba tare da amincewa na jagorarsa ba, ba tare da yarjewar 'yan dangwale da suka zaɓe shi akan wannan kujerar ba. An ka duba shi madugun tafiyar ya yi wata magana da cewa to wannan akushi ai nasu ne. Da shi dai gwamna shi kaɗai ya zo babu kujera. Su kuma al'umma gari 'yan dangwale su suka kawo kujera. To a ajiye musu kujera. Sai aka ce a to a wannan ƙasa ai ba haka ake.
To za mu zo, zan sake zuwa Malam Abba gurinka, sai ka mana shari'a kan ko akwai buƙatar majalisun dokokin Najeriya su yi wani tsari na doka, shugaban ƙasa ya sa hannu akan in an zaɓe ka a APC baka da wani hurumi na koma jam'iyyar PDP. In ko kana dalilin na tafiya can, to he ka bar wa PDP wannan kujerar ta kamar yadda kake magana.
Haka ya fi dace.
Ko akwai buƙatar a kafa wannan doka, za mu zo mu yi shari'a kai. Honorable Jamilu Sani Kayoki, na sake zuwa gare ka, kamar yadda muka faɗi a farkon shirin nan, sauyin shekan da ake ta yi daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC ya fara ɗaga hankalin masu sharhi da nazari akan harkokin siyasar Najeriya. Malam Sulu Gambari, tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, wanda masanin kimiyyar siyasa ne, ya ce yadda tafiyar ƙasar nan take tafiya a siyasance akwai hatsari ƙwarai da gaske, don ba zai yiwu a ce a jam'iyya ɗaya za ta mamaye fagen siyasar Najeriya ba. Zai zama da ba 'yanci, ba zaɓi, kuma batun cin hanci da rashawa da almundahana da lalacewar gwamnati an riga an kama hanyar rungumar shi kenan, tubi da 'yan ƙasa ba su da wani zaɓi. Gwamnoni da suke rububin komawa jam'iyyar APC, Malam Jamilu Sani Kayoki, ko suna da tabbacin cewa a APC ne kaɗai za su iya cin zaɓe, alhali a jam'iyyun da aka zaɓe su ba fa a APC ba ne, amma yanzu suke tiribibi suna koma jam'iyyar APC? Suna tabbacin cewa a jam'iyyar APC ne ake cin zaɓe, ko shugaban ƙasa ne zai yi ruwa ya tsaki inda sun dawo APC ya tabbatar sun ci zaɓe, alhalin shi karan kanshi ya kasa cin jihar shi Lagos a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi?
Eh to, Sadiq, ka san shi a harkar siyasa, bus stop shi gwamnonin nan yawancin su gaskiya sun san ba lalle ba ne su ci zaɓen ba.
A APC.
A APC. Wasu kamar an ce try and menene ake cewa?
Ka jaraba.
Ka jaraba sa'a. To yawanci wasu suna jaraba sa'a ne, saboda kana cikin jam'iyyar ka lafiya lau, ka koma wata jam'iyya. Su mutanen da suka zaɓe ka a can dama ba sa yin wannan jam'iyyar wanda ka koma. Kaga kenan ka ba gwamnati ƙarfi kawai, kana tunanin ita gwamnati ta riƙe ka ta kawai. Ita kuma gwamnati akwai buƙatar ta, abin da yasa take saka zo. Yanzu especially muka aje shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ba yana kiran gwamnoni su zo don ya ci masa zaɓe ba ne. A shi ma kasuwar buƙatar sa ne.
Su taimake shi ya ci kenan.
Taimake shi ya ci. Amma kar ka manta, idan lokacin zaɓe ya yi, in dai shugaban ƙasa ya ci zaɓe, ba abin da ya shafe shi gwamna, in ya ci ko bai ci ba shi ya sani.
Kana nufin zai zo na yana shilifto yana kallon yadda ake zaɓen gwamna a TV?
Ya san ma sanda za a yi zaɓen ne. Ai sanda za a yi zaɓen Kano, sanda za a yi zaɓen Zamfara, sanda za a yi zaɓen Sokoto, maybe yana jihar shi. Yana ƙoƙarin ya kawo jiha ta. So mutanen da ke wa'annan jihohin su ne za su yanke hukunci. Shi kuma gwamna da kake gani ya san cewar wa ke zaɓe.
Masu zaɓe ne suke zaɓe.
Yau za ka aje kwamishinoni completely na gwamna. Amma in an zo ranar zaɓe, Iyakasu wasu ma kwamishinonin ba su je zaɓen ba. Kuma a harkar nan bayan su ɗin nan, a kwamishinonin nan a bayan su ba za ka samu mutum 100 100 wanda za su yi zaɓe ba. Duk wanda ya gaya ma cewar gwamnati ke yin zaɓe ta ci zaɓe, wallahi ba gaskiya ba ne. Mutanen gari su ne in ka yi masu ka gamsar da su shine za ka ga sun zo su za su yi ka. Ai kamar gwamnan mu na Katsina yana faɗa ko da ya shiga ya ce, wa ya ce muku za mu dawo wurin ku nema da kuke cewa za mu dawo? Ba za mu dawo wurin ku ba, ba za mu dawo wurin mai ba, za mu koma wurin mai badawa, shi za mu koma wurin sa.
Waye kenan?
Allah.
Kuma wannan dala ita za ka ɗauka ka je ka so kaya. Hasali Malam Sadiq, ka manta kwana watannin baya shi kanshi kuɗin clearance an ƙara shi.
Eh, kuɗin shigo da kaya.
Kuɗin shigo da kayan ma an ƙara musu haraji. Sannan dala ma ta ƙara sama. Abin da zai taimaki tattalin arziki shine yau naira a ce ta yi daraja.
Ta yi daraja.
Eh, naira kuma ba za ta yi daraja ba sai ƙasar nan ta fara samar da abubuwan amfani a cikin ƙasar. Ya zama cewar an rage dogara da ƙasashen ƙetare a wajen komai, sai dai a ɗau naira a canja a karɓi dala sannan a je a kawo. A kan wannan tsarin, gaskiyar magana, Najeriya baya ta yi, baya ta koma a wannan gwamnati ta mai gida Bola Ahmed Tinubu. A ɓangaren tattalin arziki ba abin da aka samu face baya da ƙasa ta
To amma kada ka manta, Malam Abba, in ka ci ba abin da aka samu, wani mai kallon zai ce anya ba jam'iyyar adawa kake ba. Dan ai an ba da rahoton kuɗaɗen da ake biyan gwamnoni an ninka musu shi. Kuma hikimar shi ne gwamnatocin da su suke kusa da al'ummar su a ƙauyuka da yankunan ƙananan hukumomi a riɓanya ayyukan da ake, a zuba tituna, a gina makarantu da asibitoci. Duk wannan a ce ba a koyi, Malam Abba?
To ai shi Malam Sadiq, shi kullum talaka abin da yake so shine ba an faɗa an faɗa ba. Me aka yi a ƙasa?
In ji kare kenan.
Yawa, eh, menene ya shiga cikin jinin jikinsa? Menene isa mu shi da 'ya'yansa? Yaya karatun 'ya'yansa ya kasance? Har yanzu a jihohin nan ai akwai makarantun da yara ma a ƙasa suke karatu. Kuma idan ana ruwan sama ba a iya zuwa a karatun saboda duka rufin makarantun ma zuba yake. Saboda haka ka tsananta wa 'yan ƙasa rayuwa da nufin cewar wannan kuɗaɗe da aka ɗaɗɗora musu na haraji da tallafi da aka jajjanye musu da shi kuma za a dawo a bunƙasa musu tattalin arziki, wannan ba tsari ne na tattalin arziki ba. Shi tattalin arziki a ƙasashen duniya shine ka rayu da sauƙi. Yau ƙasashen da suke biyan haraji da yawa, kana iya kiran waya, kana da ɗa bai da lafiya, a zo da motar asibiti a ɗauke shi a kai shi. Yana da wuta, yana da ruwa, yana da tsaro, an bunƙasa harkar noma, an bunƙasa harkar tattalin arziki, an bunƙasa harkar lafiya. Babu laifi idan an janye tallafi, babu laifi in an ƙara haraji saboda ana ganin alfanun. Wannan kuma idan mun dawo magana ɓangaren tsaro, wannan sai dai a ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Malam Sadiq, kullum labarai suna fita marasa daɗi. Ana kore mutane daga ƙauyukansu, ana ma ƙone ƙauyuka. Wasu 'yan ta'adda ma sai an biya su za a yi noma har yau. A halin da ake ciki a ƙasar nan, Malam Sadiq, kwanan nan ko sati 2 ba a yi ba, a jihar Kaduna haka aka je coci aka kore mutane ba, mutane ba akuyoyi ba, 174 aka tarkata su.
sama da 100.
Ai yau ko akuyoyi ake kwashewa haka ya isa abin takaici, ya isa talaka ya ce sai ya canja wannan gwamnati. Ba muna sukar gwamnati ba ne ba, Malam Sadiq, a'a, mu abin da muke muna amfani da irin wannan kafafe masu albarka wajen Yawwa, mu isarwa da gwamnati da kuma wanda za su iya isarwa da gwamnati su ji halin da al'umma suke ciki na harkar rashin tsaro.
a kawo gyara.
A ƙasar nan fa ana samun mutane a tare su a hanya a yayyanka su, Malam Sadiq, a yi wa mata fyaɗe duk a cikin ƙasar nan, a ringa cinikin mutum a maganar kuɗin haraji, kuɗin fansa, maganar kuɗin fansa, ana ciniki ana ba 'yan ta'adda kuma ana waya da su. Kaga wannan ma abun kunya ne a idon duniya yanzu, musamman da harkar technology aka samu ci gaba, a ce wai ga wani ɗan ta'adda a cikin ƙasa wai yana waya yana ciniki a bashi kuɗi ya saki wanda ya kama. Gaskiya a wannan ma'aunai guda biyu, Malam Sadiq, shine ni ban jin idan ma talaka zai kalli tattalin arziki kuma zai kalli a ɓangaren tsaro, ina ganin cewa gwamnatin nan ta faɗi.
In aka zo zaɓe.
Ƙwarai da gaske.
To Honorable Jamilu Kayaki, mu sake komawa jihar Kano, inda har yanzu a wuraren fira da wuraren mashayi da ƙofar gidaje da cikin gidaje ma da makarantu ake da tattauna batun sauyin shekar gwamna Abba Kabir Yusuf daga NNPP da aka zaɓe shi zuwa jam'iyyar APC mai adawa a jihar, wacce gwagwarmaya aka kafa ta kamar yadda kai da Malam Abba kuka shaida mana halin da ake ciki kafin a ci zaɓen 2023. Na ji a hirar da ake da shi Sanata Kwankwaso yana cewa Wannan rana da gwamnatin Kano ta sauya sheka zuwa APC ya kamata a kira ta da ranar butulci ta duniya, wato World Betrayal Day kenan a turanci, ranar butulci ta duniya. Da alama dai ko yana yi ne saboda ya nuna takaicin zafin yadda gwamnatin ta fita, ba wani dalili kamar yadda yake fari. To amma Malam Abba, Malam Honorable Jamilu, mu ajiye wannan batun da shi Kwankwason, dai akwai nishadi a cikin magana. Mu koma ga batun butulci butulci da shi Sanata Kwankwaso yake faɗi. A wannan karo za a iya cewa su biyu kenan ta faru da shi, don an ga yadda suka to tare da shi tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suna tare tun suna gwamna, suka dawo a minista suna tare, ya dawo aka nema mai aiki a wurare da dama har ya zo ya zama gwamna. Daga bisani shi ma suka babe, aka zo aka ɗauko Abba, ana tunanin za a tafi daidai, shi ma suka babe. Ko ba komai dole ya ce dai wannan rana da gwamna ya kowa Abba, wannan rana ce ta butulci, ya kamata a sa ta duk shekara ana tunawa da ita. To amma honorable, shine batun da ake ajiye batun butulci da sauyin sheka. A yanzu da Ganduje ya ja daga daga cikin 'yan Kwankwasiya waɗanda suke tare da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da waɗanda shi yanzu gwamna Abba ya sake ja da su, kana ganin Kwankwaso yanzu in aka zo zaɓe na gaba yana da capacity da zai iya kafa sabon gwamnati a jihar Kano?
Eh to, a har Sadiq, to ai mu a APC ma a yanzu hakan ma mun fi son Kwankwason ma ya zo.
Me kake nufi kenan?
Saboda ta nuna mana cewar da Abban ma ya zo ba mu ga wani canji na abin da muke buƙata ba a Kano. Saboda dama mun yi tunanin cewar Abban zai iya zo mana da majority mutanen Kano da muke tunanin zaɓen da muke buƙata. Tunda already wanda suke jagorancin APC a jihar Kano ta riga an sa an ga raunin su a hannun jama'a.
A fagen lokacin zaɓe kenan.
Yawa, a lokacin siyasa.
Wato kafin ka ci gaba, honorable, afwan, kana nufin da Abba Kabiru Yusuf ya to tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai yi ta goma shiga jam'iyyar APC, zuwan shi kaɗai kawai kamar a tura mota ne?
Ai da na ai yana faɗa maka ma kawai Tinubu zai koma Lagos ya kawo bacci.
Ba shi da matsala.
Ba shi da matsala wallahi. Amma a yanzu matsala ta ƙaru fiye da dawar da ake da ita. Saboda mutanen Kano sun ɗauki sauyin sheƙa Abba to APC matsayin da kaji ana cewa butulci. To shi a arewan aka ce ma kai butuli ne. To ɗan adam na arewa baya buƙatar maganin ka.
Haka.
Ya ɗauke ka a matsayin mutum wanda kaman Allah baya son, baya buƙatarsa.
Wato cin amana
Cin amana na ƙarshe. So yanzu inda Abba ya ji shawaran da ya kamata duk yadda za a shiga a fita a jawo Kwankwaso a bashi haƙuri.
Eh to amma tare da shi Kwankwaso.
ya taho Tare da a'a, ka je yadda tsarin ya kamata.
Eh to madalla.
Shi Abba ya yi sauri, which is abin da ya sa muka ce ya yi sauri, ya kamata duk consultation ɗin da za a yi Kwankwaso ne za a yi da shi.
Gaskiya ne.
Kafin a yi da Abba. Domin me? In ka ɗauko Abba, shi Abba ba shi ne ya ci zaɓe ba.
An zaɓi Abba saboda Kwankwaso.
An zaɓi, ai yanzu ta nuna ai. Ka shiga social media ka gani, ka je kanan ka gani. Duk inda za ka je ka shiga kai hira da mutane, za a ce maka kawai sai an Sai Allah wadare, kuma sai an ɗauki, sai an rama ma Kwankwaso abin da Abba ya yi.
Allah wadare.
To me amfanin mu da muke son mu zo mu samu ƙuri'a Kano baki ɗaya, kuma still mun ɗauko wani wanda ya zama mana majalijo gama, wanda a still wancan ɗin da muke so muka harin ba mu samu ba, kuma ya zama mana ma kamar barazana a cikin siyasa.
A APC?
Ƙwarai da gaske.
Gwamna guda ya zama barazana kuma ga jam'iyya.
Barazana ne mana, tunda yana aika da mu. Ka rubuta ta ka aji, idan har ba a ɗauki matakin da za a iya samun daidaito da Kwankwaso a cikin APC ba, ina mai tabbatar maka an yi gwari, saboda Kano ba APC ba za a samu ba.
Malam Abba Awal Gabari, kai ɗan jihar Kano ne kamar yadda muka ambata a farkon shirin nan. A yanzu kana ganin Kwankwaso yana da capacity da zai iya kafa wata sabuwar gwamnati zubi na uku kenan, tunda an yi da Ganduje an babe, yanzu gashi an yi da Abba Kabiru shi ma ta babe? Yana da capacity da zai sake kafa wata sabuwar gwamnati idan kai la'akari da kila aikin da gwamna ya canza sheka, dole za a ji ra'ayoyin 'yan ƙasa, musamman mazauna jihar Kano. Shin suna goyon baya? In an samu kaso 70 na al'ummar Kano su ce a wanda da ya koma, to akwai yiwuwar kenan gwamna zai ci zaɓe cikin sauƙi. In kuma aka ga mafi rinjayen jama'a ba su ji daɗin abin da ya faru ba, ana wato jajantawa ko kamar an ci amana shi bai kyauta ba, kamar akwai sauran kura kenan a jam'iyyar APC a jihar Kano ko?
Akwai sauran ƙura, Malam Sadiq. To ai in ka duba kamar yadda Honorable ya faɗa, su al'ummar jihar Kano ai ba ma wannan harafan suke na ABCD ba ko APC ko N, shi Kwankwaso ake yi ai. Eh, ƙwarai da gaske. Shi Kwankwason ake so. Shi yasa ai kaga ko da ba Abba ya kawo ba, wani ya kawo daban, a wancan lokacin za a zaɓe shi.
Za dai a zaɓe shi.
Eh, saboda haka kuma Kwankwason yana nan da ƙimarsa da darajarsa Da ƙarfin faɗe aji da dattakonsa, har yanzu ana kallon sa.
Kuma ana kallon shi a matsayin wanda aka zalunta.
Eh, haka Yawa, eh.
ci amanar shi. Kuma
wannan daraja da yake da ita har yanzu, yawa. Sannan wata soyayyar ba ta motsawa ma sai idan an ga cewar wanda ake so an masa wani butulci ko an zalunce shi. To a nan ne fa soyayya sai ta ƙara motsawa. Sannan shi masoyi yana da wani abu: a lokacin da makiya suke nuna sai sun kai ka ƙasa, a lokacin shi kuma ruruwar soyayya take ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa na cewar to bara dai su ƙara gwada wa duniya cewar su fa har yanzu Kwankwason nan suke so.
suna tare da wani.
Ai Malam Sadiq, yadda yanayi ya nuna a jihar Kano, da ana yin tenuwa uku ko huɗu, ai da har yanzu Kwankwaso ne gwamna a jihar Kano. To saboda haka, tunda sun yarda da nagartarsa, sun yarda da tsarinsa, suna nan suna jira kuma su ga me zai kawo musu.
Amma kakka manta akwai wasu shekaru ba.
Na to ba ma kuma iya su shekaru ba, ai akwai su Ganduje. Kuma kaga duk da su shekaran da su Gandujen duka, a hakan duka ya kayar da su.
A zaɓe.
Eh, sosai kuwa. An ka ce shekaru, kaga shi jam'iyyar su ta PDP ma abinda ta samu na ƙuri'a guda nawa ne?
70,000.
Ai kaga ita ce ma ta uku a lamba. Yawa, to amma kaga ai ya kada jam'iyya ma wacce take mulki a jiha, take mulki a ƙasa, duk Kwankwaso ya kada su. To kaga saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba, tunda yake shi jagora jagora ne, an ce ba a canja tuwo suna.
Eh, ba a canza.
Yana nan dai a matsayinsa, har yanzu ana kallon sa a matsayin wani jagora.
To Malam Abba, Me fatan ka ga 'yan siyasa su zama masu amana?
To
Tunda na ga kaman ga alama batun da kake, Malam Abba da Honorable, shine siyasa nan dai kaman mutum ne yana tafiya a gefen hanya, ya ci abinci na jin kishirwa, sai ya ci mai fiyo ta kawo. Da ya gama watsa, da ya gama shinye ruwan da me zai ledar nan?
Ya da
Jefarwa zai. A
Ina ganin kamar haka siyasa take ko? Ga alama.
Haka yake. Malam Sadiq, shi ɗan adam bai zama ɗan adam cikakke mai kima sai ya zama mai amana.
Na'am. Ko a wani fanni kuwa.
A ko Amana ita ce take mai da mutum ya zama nagartacce, ya zama abin sha'awa, ya zama mutane na ƙaunarsa.
Ko a gidan giya ma akwai amana.
Kuma idan ɗan adam ya zama mai amana, in Allah da ya toshe wa kansa ƙofofin nadama. Ai shi kaga duk wannan mulki ai abu ne na temporary. Ai mun ga masu mulkin da yau ba ko gayyata su ɗaura aure ba a yi.
Saboda ba su da wani tasiri.
Ba su da wani tasiri, ba su da wani jama'a, kuma suna cizon yatsa cewar lokacin da suka samu dama ba su riƙe amana ba.
Ba su da wani amfani. Ta kansu ma suke. Na'am. Cin amana ta shafe su.
Saboda haka Komai tasirin ɗan siyasa, komai ƙarfinsa, komai ƙarfin kujerarsa, in dai zama maciyin amana, to amana za ta ci shi.
Subhanallah.
Kuma wata ran zai faɗi ƙasa wanwar. Saboda haka idan ɗan adam ya rasa amana, ya rasa jigo na rayuwa ma gabaki ɗaya.
To muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mu. Honorable Jamilu Sani Kawaki, daga ƙarshe, ba san ko kana da sako kai ma ga 'yan siyasa ba. Na san kai ɗan siyasa ne, kai takarar majalisa a jihar Katsina, kuma ana cikin siyasa tun daga matakin ƙaramar hukuma jihar Katsina zuwa ga tarayya. Kowane sako ke da shi ga 'yan siyasa a game da batun sauyin shekar nan? Tunda dai kamar yadda muke ta faɗi, in jam'iyyar APC da PDP suka tsere 'yan takara, su masu zaɓe za su karkata ga wani fanni ne. Saboda haka 'yan ƙasa suke gani babu wani dalili, tunda mun san da inda ka baro fa muka zaɓe ku can, baka da wani dalili za ku kuma can gurin. Ko kana da wani sako ga 'yan siyasa a Najeriya?
To, sako na ɗaya shine gaskiya da ake cewa ba amana a siyasa. Ina kira ga 'yan siyasa mu daure.
Ku zama masu amana.
Mu dawo da amana. Mu riƙe amana. Saboda ita amana da ka gani, an ce ramin ƙarya ƙurarre ne. So ita kuma gaskiya ba ta ƙarewa.
Ba ta
So idan har za mu riƙe amana, wallahi har mulkin masu ya sauƙi. So ni ina kira ga mutanen mu 'yan siyasa da a yi haƙuri, a ringa riƙe amana. Abin duniya a nan za mu samu, a nan za mu bashi. Duk lokacin da aka yi ma tayi da abin da za ka samu, kai la'akari da da yanda kake, ya kake yanzu. So kaga daga wannan, insha Allah za ka kai ƙoƙarin ka riƙe amanar wa'anda suka tsaya suka taimake ka da kuma abin da ya kamata ka yi. To har taimakon mutanen ma Allah zai baka sarari da za ka taimake su. Kowa ya san ka taimake shi. So ni da su kira na kenan ga sauran su mutane.
To masu kallon mu da saurare, saboda yanayi da lokaci, a nan za mu aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana, inda muka tattauna ko 'yan siyasa na da dalili na barin jam'iyyu da aka zaɓe su. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu, Honorable Jamilu Sani Kayoki, ɗan siyasa mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya, da kuma Malam Abba Awal Gabari, mai sharhi kan harkokin yau da kullum da suke faruwa a ta fannin tattalin arziki da kasuwanci a Najeriya. Malamai, muna muku godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu.
To, mun gode. Insha Allah.
Yanzu a madadin hukumar gidan talabijin da PMB TV da ke nan Abuja da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai dai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Da fatan za mu wuni lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta.
Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau